Wannan addu'a ne wanda duk lokacin da ka shiga cikin matsala, ka shiga cikin ƙunci, ka shiga cikin damuwa, abubuwa suka cuɗe ma, ka rasa inda zaka fara, damuwa suka ma yawa, ka rasa inda zaka yi ka samu farin ciki, makiya suka ma yawa, ka rasa inda zaka yi ka fi ƙarfin su, kana neman wani abu ka sa a gaba, kana tsoron zaka samu ko ba ka samu ba. Duk wanda ya riƙe wannan addu'a yana yi da zuciya ɗaya, ya riƙe hasbi Allahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun, hasbi Allahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun. Wallahi duk wanda ya riƙe wannan addu'a, mutum bai taɓa riƙe wannan addu'a da zuciya ɗaya ba, yana roƙon Allah duk lokacin da wani abu ya saka a gaba, ka shiga cikin tsoro, ka shiga cikin wani damuwa, ka sa wannan addu'a a gaba, za ka sha mamaki. Kawai ka ta maimaita a zuciyarka kana cewa hasbi Allahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun, hasbi Allahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun. Saboda kana cewa ne hasbi Allahu, Allah ya isar mana, kuma sayu'tina Allahu min fadlihi, lallai Allah madaukakin sarki zai ba mu daga falalan shi, inna ila Allahi raghibun, mu daga gurin Allah kadai muke nema, ba ma nema a gurin Allah. Duk wanda kuma ya ma Allah irin wannan kirarin, to Allah madaukakin sarki kuma sai ya biya mai.